Ku kalli hadisi nan da kyau. Aka ce ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce, hamalatul Qur'ani, mahaddata Qur'ani, awliyaullah, su ne waliyan Allah. Hadisin ya ce faman adahu, duk wanda ya kuskura ya yi gaba da su, faƙad adallaha, da Allah ya gaba.
Ya faɗi gaskiya wannan malam.
Aiki ga mai ƙare kike. To, wa man walahu, duk wanda ya raɓe su da taimako da mutuntawa, walallaha, ya raɓa Allah, Allah ma zai taimake shi.
Haji malami mai.
Wannan hadisin wai ya yake a gaban zage-zage, ƙarya ne ko gaskiya? Jire masu wannan hadisin kaga in Allah. Kana yin gaba da alarama majabaki, ni mai jan fari ne, rabu da ni, ka mutuwa kana gaba da ni bai damu ba. Kana gaba da shi ka zama kafiri maƙiyin hadisi.
To.
To waya za a yi? Shin wannan ya nuna ma hadisan ma sun fahimce su?
Na fa.
Shi yasa ko hadisi ne idan ya mutunta Qur'ani ba sa mutunta wannan hadisi. Saboda tabbacin makiya alqur'ani.
Na gaske.
Idan kana neman makiyin Qur'ani mai certificate, ka samu irin wannan al'umma, wallahi ta ƙare.
Gaskiya ne.
Aka ce manzan Allah ya ce. Ku saurara da kyau ku ji. Aka ce Allah ya yi alkawari ga wanda ya haddace Ƙur'ani. Shi da ma garanti gare shi ɗan aljanna ne. Saka ce an mai alfarma a cikin danginsa da iyali ya zaɓo ‘yan iska mutum 10, su ma an musu alfarma an gafarta musu. ‘Yan iska. To yanzu da ‘ya'yanka da matanka sun fi 10, wa za ka ware? In ka zaɓi 10. Uwar gidan ko amarya za ka ware su haƙura ‘ya'yan ku tafi tare. Wannan fa hadisi ne aka ce annabi da ya ce, yau kuma sai zo ya ce maka dan ƙara ta da wuta. Dan Allah wannan ba jaki da kayan littafi ba. Jaki a hadisi, jaki a Qur'ani. Kuma mu irin wannan hadisan ba ruwanmu da kai da ko kai da duk ɗaya ne. Idan ka yadda to da a jahili kake da'awa. In dai ka yadda gaskiya ne, in kuma ƙarya ne to ka zama sabon ɗan tatsinan da ya fi tsohon hadari. Mu ba ruwanmu yanzu da kai da ko kai duk inda ka ɗauka. Ka san suna da wani munafici, sai ce to a duba ya inganta ko bai inganta ba. To ko ina ma bai fashi. Wai mutum ne ya ce ya yarda da mai ƙarya a cikin abin, amma shi ya ƙaryata mai ƙaryar bai zama kafiri ba sai kai.